Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 32. Alhaji Mai Lafiya kuwa ko da labarin halin da ya sassa da ke ciki ya riske shi wajen shugaban jam'iyyar su, dariya yi sosai har yana riƙe ciki haɗe da cewa tabbas Alhaji ya sassa da ya haɗu da ikon sharri. Wannan sakamakon aikin da na yi muku ne. Mafi munin halin da zan iya jefa shi a ciki nan gaba kuwa shine biyan bashin abin da ya mani a shekarun da suka gabata. A wannan karan zan tabbatar da kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ban ba shi damar da zai sake samun ci gaba da rayuwa ba. Ko da kuwa daidai da faɗin kusurwa allura ne. A yanzu nan takun ƙarshe zai fara, ba sai gobe ba. Yana zuwa fara haka ya jawo wayar ya lallasa wasu lambobi ya kira. Bugu ɗaya aka ɗaga, ya fara magana cikin izza, haɗe da ba da umarnin cewa lalle lalle yau aikata abin da ya ce a yi kafin faɗuwar rana. Ta can ɗaya ɓangaren aka musa masa cike da tabbacin za a yi kamar yadda ya buƙata. Kawai ya jira kuma ya saurari abin da zai faru nan da ƙarfe 6 na yammacin yau. Shekewa da wata irin dariya bayan ya kammala wayar yana faɗin, sai ni Mai Lafiya da ke da ikon sharri a hannu. In zame ni kuma na hau mutum. Ka zame ni kuma in hau mutum na zauna daidai. Yar Sadi kenan. Yanzu ne za ka fara shiga cikin kaidi na kuma ba za ka taɓa iya fita ba. Har sai lokacin da na ga ka daina numfashi a doron duniya. Ya ƙara magana haɗe da shaƙa hodar Iblis da ke gefen shi. Shugaban jam'iyyar tasu daji da ya kawo masa rahoto na taya shi dariyar shi ma. Wai da ki tashi baccin na haka ki watso ruwa ko kya da ƙarfin jikinki. Wannan al'amari wai da ta ya gobe ma zan kwashe ki na bagari da ke haka kina fama da zazzaɓi. Dole ne na haƙura har zuwa wani satin idan Allah ya kai mu. Cike da ƙarfin hali wai da ta tayi tana kallon gogo da ke faɗin haka, fuskar ta ɗauke da damuwa. Dan tun da ta tashi take jin ta duk babu daɗi. Sai ta allaka hakan da rashin lafiyar da Wahida ke fama da ita da kuma kewar su Inaya. Domin kuwa kowane lokaci Inaya tana tare da su. Yau duk sai take jin ta wani iri. Gwagwadon Allah kada ki fasa zancen tafiyar mu gobe, ina so na ga yan uwan babana. Na ga wanda ke kama da shi a cikin sun da kin ki nuna min hoton shi da na mamana. A'a wai da ba na ki nuna miki hoton su ba ne. Ai na faɗa miki ba da hotunan su ko ɗaya. Sannan kin manta na faɗa miki yadda kika ganki haka mahaifinki yake sak. Baki baro shi ta ko ina ba. Ita kuma mahaifiyarki sak da ni take kama. Kawai bambancin da ke tsakanin mu, ita fara ce tas kamar ki. Ni kuma kin ga baka ce, ban yi hasken ta ba. Ashe mama na kyakkyawa ce gogo, har ma ta fi ki kyau. Ƙwarai kuwa, ai ba maman ki kaɗai ba, ta baban ki kyakkyawa ne. Shi yasa ke sa ki a tsakiya, ga kinan tubarkalla. Sai ka ce yar aljanu. Dariya wai da ce kafin ta ce, Allah zai ya tsare ni gwaggo, aljanu fa kika ce. Eh, ai haka suke kyawawa sosai su ma. Ki bari zuwa wani satin. Idan mun je sai ki yi wa babban naki magana. Idan suna da hoton na abban naki su nuna miki. Ni kuma zan tambaya miki na maman taki cikin dangi. Idan da akwai wanda ke da shi sai ki gani. Ni dai wallah ko ɗaya bana tunanin ina da shi. To shikenan, Allah ya nuna mana mu je gobe. A'a wai da ni fa na faɗa miki gaskiya ba zan kai haka a wajen su ba. Har sai kin ƙara samun sauƙi, dubu fa yadda kika bi kika lalace. To ai na ji sauƙi gwaggo. Allah yanzu ba wani zazzaɓi a jikina. Kawai dai na kasa jin daɗin jikina ne. Ban san me yake damuna ba. Shi yasa na ce mu haƙura da tafiyar. A'a gogo, wallahi ni dai dan Allah mu tafi gobe. Ta ƙare magana haɗe da miƙewa cikin kuzarinta. Ta faɗa ban ɗaki tana barin na watso ruwan. Na zo na ci abinci. Na san ni hakan zaki yarda na warke. Dariya gogo ta ganin yadda Wahida ta miƙe da dukkanin ƙarfinta. Tana son tabbatar mata da ta samu lafiya. Tunawa ce da barista Safwan da har yanzu bai dawo ba da zancen maganar da yake yana so ya yi da ita.
Gashi za su tafi gobe in dai jikin Wahida ya yi sauƙi sosai. Kuma idan ya dawo ya zo bai same su ba, ba zai ji daɗi yaransa ba. Na haka sai ta miƙe ta ɗauki mayafinta kafin Wahida ta fito. Tana faɗin, Wahida, bari na je shagon Habule. Kafin ki fito ga abincin ki nan ki ɗauka ki ci kafin na dawo. Idan ba haka ba kuma babu inda za mu je goben, kin ji na faɗa miki. Ta ƙare magana tana mai fita daga gida. Ta iske yana ƙoƙarin rufe shagon ya je sallah. Gogo, me za a baki kafin na rufe? Kin ga an kira sallah. Ba siyayya zan yi ba Abula, wani adireshi ne nake son zan faɗa maka. Idan Safuwan ya zo sai ka faɗa mishi, ka san gobe za mu je unguwa ni da Wahida. Kuma za mu ɗan kwana biyu. Kada ya zo ba ma nan. A gogo, ya jikin mutuniyar, ko har ta samu sauƙi ne? Ka san halin mutuniyar taka, tun da har ta matsa mu tafi goben. Shi yasa zan haƙura. Mu je goben tun da ta ce ta samu sauƙi. Idan na fito daga masallaci zan zo sai ki faɗa min na sa mutuniyar ta rubuta sai na ajiye. To shi kenan, bari na je, dama na baro ta ta shiga wanka. Bayan Abula ya fito daga masallaci, gidan gwaggo ya nufa kamar yadda ya alƙarwarta. Sallama ya gwaggo ta amsa mishi, ta ajiye mishi kujera ya zauna, suka sake gaisawa. Wahida kenan, ya jikin naki? Ɗago kai ce ta zuba mishi harara, kai ka ce shi ya sa ta cin abincin da take tura. Wai ba za ka daina ce min Wahide da ba? Na gaya maka ba haka suna na yake ba. Jinjina kai ya ce, mantawa nake yi. Amma insha Allah tuba nake, zan daina daga yau. Kallon sai mai daga gogo da sarrafa tagumi kamar mai tunanin wani abu. Ya ce, lafiya gogo? Da sauri ta ɗan zabura da cewa Wahida da ke ƙoƙarin ɗauke kwanan. Ta gama cin abincin? Je ki Wahida ki ɗauko biro takarda cikin jakan makarantar ki. Ki zo ki rubuta wa yayin ki Safuwa na adireshin ƙauyen da za mu tafi. Habule zai ajiye mishi. Zan an ambaci Safwan ɗin ta yasa da sauri ta ajiye kwanan. Cike da farin ciki tana faɗin, gwaggo yaushe zai dawo ne? To ina na sani Wahida. Sa'an dawowarsa nake koyaushe, shi yasa zan bar mishi sallahu. Nan ba ta fara yi musu hirarsu daga baki ɗaya ke nuna irin ta yi kewarsa. Sai da gogo ta katse ta da faɗin, to da Allah ki bar surutun nan, ki je ki ɗauko. A rubuta a bashi ya ajiye. Sai ta rubuta adireshin ta ba Bule ya fita, su kuma suka ci gaba da hirarsu. Suna hirarsu har magarba ta yi. Bayan sun yi sallah nan ta shiga makota ta karɓar lalle da za ta kunsa ma a kafafuwanta. Dama tun shekaran jiya da safe aka yi mata kitsanta. Mai ɗan kiran kyau sai ka ce ba kan tsofaffi ba, saboda yalwar gashi da Allah ya mata. Tana dawa za ta shiga gida ta ji ana sallama daga bayanta. Juyawa ce tana kallon mata da ke gabanta cikin dogon hijabi a ƙasa, ta amsa mata sallama. Bai Allah, tambaya nake yi. Allah ya sa na sani ya jiya. Nan ne gidan su gogo Medika Wahida? Wani irin faɗuwa gaban gogo ta jiya haɗe da ƙarewa mata kallo sama da ƙasa. Kafin ta tattaro kuzarinta ta ce, lafiya baiwa Allah? Lafiya kala, kawai tambaya ce, an aiko ni ne wajenta. Wa ya aiko ki? Wani bawan Allah ne, amma kamata yi ki faɗa min idan nan ne gidan, ba wai ki tsare ni da tambayoyi ba. Shiru gogo ce kamar mai son gano wani abu kafin ta yi ajiyar zuciya ta ce, nan ne baiwar Allah, kuma ni ce gogon Wahida. Murmushi matar ce cikin jin daɗi a ɗaya cewa, alhamdulillah, sunana Malama Hafsa, ko za mu iya shiga daga ciki? Gana hankalin gogo ya kwanta da ita ba, ta gaba ta shiga ciki tana faɗin bismillah tare da yin addu'a neman tsari daga dukkan mugun abin da baiwa Allah ke tafa da shi a gare su wanda ba mai kyau ba. Bayan sun shiga ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mata, ta lebo mata ruwa ta ajiye. Ganin matar ta ɗauki ruwan haɗe da yin bismillah ta sha sa gogo ta ji daɗi ta ɗan samu nutsuwa. Ta ce, baiwa Allah, me ke tafa da ke? Sai da matar ta ajiyar zuciya tana murmushin jin daɗin samun su cikin ƙoshin lafiya. Sannan ta ce, kamar yadda na faɗa miki, sunana Malama Hafsat. Ni ɗaya daga cikin shugabannin wata ƙungiya ce da kuma makaranta da ake kira Madrasatul Fuqara wal miskin wal masakin. A kwanakin baya mun ji abin da ya faru akan jikarki kuma mun yi baƙin ciki. Wannan dalilin ya sa hankalin ƙungiyar karkata zuwa gare ku tare da yunƙurin taimaka muku, kamar yadda suka saba yi wa sauran bayan Allah. Ga wannan tallafi ne da suke rabawa suka turo na kawo muku. Ku sayi kayan abinci da su. Sannan sun ce na shaida miki za su ɗauki nauyin karatun Wahida tun daga na boko har zuwa na Islamiyya, kuma suna buƙatar dukkanin kulawar ku ta koma ƙarƙashin ƙungiyar idan har kin amince. Za su yi hakan a gare ku fi sabilillah da kuma neman yarda Allah. Ta gama magana haɗe da ajiye mata kuɗi a gabanta. Kallon ta gwaggo ta sake da kyau, ta ga tabbas babu alamun yaudara ko mugunta. Sannan ta ce, to malama, na ji duk abin da ke tafe da ke. Amma ta yaya zan aminta da hakan bayan ban ga wata shaidar rubutu tattare da ke ba? Hannunta matar ta dafa haɗe da cewa, gwaggo, ki yarda da ni, ban zo don na cutar da ku ba ko na yaudare ku ko kuma zaluntar ku bayan zaluncin da aka yi muku a baya. Da zuciya ɗaya na zo nan kamar yadda ne miki bayani. Ni ma ina da 'ya'ya kamar Wahida da kuma waɗanda suka bi ta. Ina da mahaifiya da 'yan uwa kamar ke, ta zan zo da dan na cutar da ku? Wallahi babu hakan ko ɗaya a raina. Amma idan baki aminta da ni ba, zan koma na mayar da saƙon kuma na faɗa musu abin da kika ce ba tare da an takura ki ba. Shikenan, na yarda da ke, amma ba zan yi saurin amincewa da ke ba gaskiya. Har sai na yi tunani nan da wani lokaci tare da neman shawara daga 'yan uwana, ko da nan da sati 2 ne. Lokacin zan sanar da ke. Babu laifi, duk lokacin da kika ce in dawo zan dawo. To madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin gwaggo, matar ta faɗa cike da farin ciki. Ni bari na je, dare na yi, sai na sake dawa nan da sati 2. Amma ban ga Wahida ba, ko tana islamiyyar dare? A ina ga dai bayan fitata ta kwanta ta yi bacci. Subhanallah, ai ba a bacci tsakanin sallar magarba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ni da haka. In Allah zai tsare, amma kamar Wahida sai in bata gani. Sai in bata ga ita kaɗai bace. To ki dinga hana ta mana, gwaggo. Ko zan iya ganin ta? Eh, bari na dubo ta. Cikin ɗakin ta nufa tana kiran Wahida da bacci take yi kuwa. Ita kuma matar na ƙarewa yanayin gidan kallo da tausaya musu. Sai yanzu take ƙara jin abubuwan da suka faru da addu'ar Allah ya bayyana kuma ya tozartar da wanda ya yi Wahida haka. Kin ga kuwa ashe da gasken bacci take, da yake kan Wahida a tsaife yake. Ɗan ƙananan gashin da ke gaban gashin ta duk sun jiƙe da ruwan da gogo ta watsa mata. Fitowa ta yi tana murmurje ido, domin kuwa baccin ya shiga idonta sosai. Kwada ta hango ta, addu'a take a zuciyarta, tana tubarkalla. Alamu ce mata da ta zo. Make kafaɗa wa da ke murza ido ta yi. Tana kwanciya a jikin gogo tana kallon matar cikin yanayin bacci. Gogo ta tura ta tana faɗin, kin ga tsiyarki, shi yasa wayan ke zama na banza wani lokaci. Idan ba za ki gaishe ta ba, me amfanin tasokin? Sai da ta turo baki sannan ta ce, ina yini? Murmushi matar ta yi tana ajiye hannunta. Lafiya lau da. Ya kike, ya makaranta? Lafiya kalau. Ta tashi gogo ta ce, ina kuma za ki je? Kar ki kuskura ki koma baccin nan. Saman baranda ta taka za ta shiga cikin ɗakin. Da ta hana ta sai ta koma ta zauna tana turɓune fuska. Sallama matar ta yi mata ta fita, sai da ta fita ta ƙirga kuɗin 30,000 ne cif. An ta take tana idan mata alkhairi ce ta shigo rayuwarsu da niyyar taimako, Allah ya tabbatar, idan kuma sharri ce Allah ya shiga tsakaninsu. Sai da suka sallar isha suka ci abinci, sannan gogo ta ɗaura lallanta. Ita kuma Wahida ta kwanta ta yi barci. Matar da ta fita kuwa sai da ya tafiya mai nisa sannan ta shiga wata mota. Tana sauke numfashi. Cike da damuwa saurayin da ke zaune a mazaunin direba yana kallon ta da cewa, momi, lafiya? Kin same su? Ya ƙare magana cikin tashin hankali saboda ganin yanayin da ta shigo. Murmushi ta ce, na same su Musaddiq.
Na same su a inda nake buƙata cikin ƙoshin lafiya. A gaskiya yayanka ba ƙaramin dacewa ya ba, duk da dai ƙanƙantar yarinyar ta yi yawa. Ni da kaina na ji ina sha'awar ta zama abokiyar rayuwar Ra'is. Ta ko'ina Wahida ta yi, shi yasa yayanka ke matuƙar son ta. Abu mafi burgewa tare da su shine suna da kama kai da kuma mutuntaka duk da zamewarsu marasa galihu. Gogo ta karɓe ni hannu biyu kuma ta yarda da abin da na je musu da shi. Amma bisa sharaɗin sai ta yi tunani a kai. Kaga hakan ma da ya nuna tsantsar nagartarsu. Sun burge ni sosai. Wani irin murmushi Musaddiq ya ɗaya cewa alhamdulillah momi, na yi farin ciki. Gobe tun da safe idan na je asibiti zan je na yi wa yaya Ra'is albishir. Na san har tukuici sai ya bani. Dan ina da yaƙinin cewa wannan shine matakin farko na samun nasarar yaya Ra'is wajen mallakar Wahida. Musamman idan gogo ta amince da maganar komawa kulawarsu da karatun Wahida ƙarƙashin mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.